Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Garuruwansu na asali, sai dai daga bisani suka koma, yayin da wasu kuma suka ɓoya cikin gari tun a wancan lokacin. A yanzu dai gwamnatin ta ce za ta ɗauki matakan ladabtar da su ta hanyar tura su gona, wato su yi noma a filayen noman gwamnati. Daga Yamai, wakilin Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
A wani jawabi da gwamnan birnin Yamai, Janar Abdu Haruna, ya yi yayin wani zama da ya da manyan mukarrabansa na fannin jami'an tsaro da farar hula, ya kara jaddada matakin yaƙi da masu barace-barace bisa santoci na birnin Yamai, wanda ya ce a yanzu abin da ya rage shine na duk waɗanda aka kai su suka dawo, za a ɗauki kwararan matakai a kansu.
Ce qui doit être important.
Ya ce abin da ta kamata mutane su riƙe shine nan gaba duk wanda an ka kai shi garinsu kuma ya dawo don ci gaba da yin bara a titunan birnin Yamai, to za mu tura su su yi noma a gandari daban-daban da ake da su yanzu haka, tun daga kan daji har ya zuwa Gaya. Idan ma suna da yawa, za a tura su fice har ya zuwa Difa domin su yi noma. Ya kamata kowa ya san da haka. Ba wai aikin balala ba ne, amma za a tilasta musu yin hakan ne har sai sun gano cewa su koma gida su yi aiki ya fiye musu yin bara.
Définitivement dans le village.
Dokar ƙasar Nijar wadda take zana laifukan da ke kai mutum a gidan kaso ta sa har da bara a ciki. Sannan sabon kundin tsarin mulki na yanzu da ake da shi, shi ma ya jaddada matakin wannan doka na hana bara tare da ɗaukanta a matsayin laifi. Kuma cewar Dr. Atto na Maiwa, masanin dokokin shari'a kuma malami a jami'ar birnin Tawa, matakin kama masu bara a kai su garuruwansu ko kuma a sa su noma, a nashi gani wani rangwame ne hukumomin na Yamai suka yi.
Ana iya dibin matakan da hukumomin jihar Yamai suka ɗauka taimako ne ga wa'annan 'yan barakin, saɓanin ba da su ga alkali domin su je gidan kuliya su jira hukuncin laihin da suka yi ma ƙasa.
Tun dai masu kula da kare hakkin jama'a ya ganin cewa wasu daga cikin mabaratan lalle suna yin ta ne don sana'a, amma wasu na yi ne ta sabili da rashi da tsabagen talauci da suke fuskanta, wanda ta kamata hukumomi su dubi lamarin ta hanyar samar da ababen more rayuwa a yankuna daban-daban na ƙasa. Sai dai da yake magana, Sumiyal Ahmadu, wani mai sharhi kan harkokin yau da kullum, ya ce wannan batu na bara wasu ne fa suka ɓata wasu, domin shi ga nawa ne ba jiyau ba.
Zan baka misali. Kwanan nan an kamo irin wannan mabarata 'yan Nijar waɗanda suke zuwa ƙasashen waje, musamman ƙasar Ghana. Akwai matar da ta ce ta shiga Ghana da kwana 3 aka yi wannan kame aka kamo ta, amma homa riƙe ta saida ta tahi bara Ghana. Akwai kuma wadda ta ce awakinta ta saida ta tahi bara Ghana. Sannan ni ɗin nan shaida ne, akwai dattijuwa wadda take bara, 'ya'yanta suka zo daga wata jiha, ɗan nata guda yana hawaye cimu, wasu ce yau suna da wata 9 suna neman ta, sai a nan cikin babban birnin Yamai suka same ta.
A yanzu dai idan ka zagaya birnin Yamai, lamari ya sake sosai, domin masu bara wasu an ƙwace su, wasu kuma suna wasan ɓuya ne da magabata. Kuma yayin da na yi kitibis da wani dattijo da shi ma yake bara, ya ce shi dai bai roƙon kowa.
Mutum ya gani dama ya bani na amsa, ban roƙa mutum shi su bani, ko ya sani hali ne ka gani ba irin mutane su zo su kama roƙo roƙo ga mutane. Mutum in yayi don kai ne, in bai yi don kai ne, kuma garin ga bara ba su bari.
Abin jira gani dai shine ko wannan mataki da hukumomin na birnin Yamai suka ɗauka zai yi wani babban tasiri, yayin da a hannu ɗaya kuma wasu ke ganin cewa ya kyauta a fada da wannan mataki na tasa ƙeya zuwa ga wuraren noma ga masu shiga a unguwanni daban-daban suna kwacen wayoyi ko jakar hannu ga mata, inda wasu ma babura suke karbewa bayan sun yi barazana da manyan yuƙaƙe.